Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Jamila Umar Turaki, wacce kuka fi sani da Jamila na Gudu. Jamila na Gudu haifafiyan Bauchi State ne.
Tarihin jaruman Kannywood. A yau za mu kawo maku takaitaccen tarihin jaruma Jamila na Gudu. Ni ce Nafisa Ibrahim Hassan Gusau da zan ja akalar shirin, sai ku biyo mu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, za mu so ku danna muna subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Jamila Umar Turaki, wacce kuka fi sani da Jamila na Gudu. Jamila na Gudu haifafiyan Bauchi State ne, wani local government mai suna Toro Local Government. An haife ni a cikin Magama Gumau, na yi rayuwa na a cikin Bauchi State, na yi karatu na a cikin garin Bauchi State. Alhamdulillah, kisan duk abin da zai zama maka nasara a rayuwa sai ka fuskanci ƙalubale a kai. Ba harkan fim ba, kowane irin sana'a da ka fuskanci ƙalubale a kai. So kalubalen shine kawai daga wajen 'yan kallo masoya, amma daga family ko gida gaskiya ba ni da ƙalubale. To kisan tun farko ana faɗa wanda suka abin nan in masana'antar ba mu bane. So wancan laifin nasu na baya shi yake shafan mu yanzu. So abin da yake ƙalubale shine mutum ya wuce ko ya zo taro ko ya zo wani abu a kalle shi a ce masa karuwa ko dan iska. Kin ga wannan ƙalubale ne babba. So amma yanzu dai ya riga ya wuce, amma daina yayin haka. Gaskiya alhamdulillah dai, tunda na kasance na samu nasara ta harkar fim, na zamo jakadiya da yawa na kamfanoni. Bayan haka na yi achieving abubuwa wanda ke dai ba zan iya faɗa miki yanzu ba. Tunanin kaina dai kaina a cikin gidan mijina, amma a masana'antar fim gaskiya inda nake so na tsinci kaina, ina so na tsinci kaina a matsayin mai bada umarni. Aure irin na mu na Hausawa, ba kowane namiji bane yake fuskanta yaban matan shi ta yi sana'a kowane iri. So amma miji na ya amince, zan iya fitowa na yi sana'a, amma ba a matsayin jaruma ba, a matsayin mai bada umarni. Gaskiya yanzu na kai shekara 9 zuwa 10 haka. Zan yi bada umarni. Gaskiya yanzu na kai shekara 9 zuwa 10 haka. To ai sai mu suna kalla, tunda idan masoyan ba sa kallon abubuwan da kuke yi gabaki ɗaya, kuma ba za ku so ku dinga.
Ita dai jaruma Jamila Umar, wacce aka fi sani da Jamila na Gudu, shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. An haifi jarumar ne a ranar 10 ga watan Agusta 1985 a cikin garin Gamau, ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi. Jarumar ta shiga masana'antar Kannywood ne bayan aurenta ya mutu kuma tana da ɗa ɗaya. Ta fara fitowa a cikin fim tun a shekarar 2002 a matsayin 'yar rawa. Jamila na Gudu ta shahara ne bayan fitowarta a cikin fim ɗin Jamila da Jamilu, wanda Aminu Saira ya bayar da umarni. Har ila yau, Jamila na Gudu ita ce jarumar da ta fi kowace jaruma fitowa a cikin fina-finai tare da manyan jarumai maza da mata a masana'antar Kannywood. Mafi akasarin jaruman Kannywood, Na Gudu ta fito a cikin fim ɗaya da su. Kuma jarumar takan iya fitowa a kowane irin role kuma ta burge 'yan kallo. Ta fito a cikin fina-finai irin su Maula, Ali ya ga Ali, Wani Zama, Mu Zuba Mu Gani, Hindu, Ga Fili Ga Mai Doki, Kallo Ya Koma Sama, Kishiyata, Ƙauyawa, Mai Ciki da dai sauransu. Jaruma Jamila na Gudu ta samu nasarar lashe lambobin yabo da dama, ga wasu kaɗan daga ciki. Best Actress City People Entertainment Award shekarar 2015, Face of Kannywood na City People Movie Award a shekarar 2016 da shekarar 2017. Har zuwa yanzu dai jarumar tana ci gaba da haskawa a masana'antar Kannywood, inda take sauyawa ta fito a matsayin budurwa ko mahaifiya ko anti, sannan kuma ta fito mai bayar da dariya. To masu kallon mu, iyakar abin da muka zakalo muku kenan, ko da ma mun ce takaitaccen tarihi. Da fatan kun ji daɗin abubuwan da muka kalato muku game da jarumar Jamila Nagudu. Idan ku haka ne, sai ku kasance da mu a wani makon domin jin wani tarihin ko sharhin fim da za mu zo muku da shi. Amma kafin nan, a madadin mai shirya shirin Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da kuma jami'in da ya sanya shirin a cikin faifai Nura Muhammad, ni da na gabatar Nafisa Ibrahim Hassan Gusau nake cewa mu haɗu a wani makon. Bisalam.